An gudanar da walimar saukar Alƙur'ani mai girma a makarantar Alfurƙan da ke unguwar Mana Ƙarama a jihar Sokoto. An kuma samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da Mai Alfarma Sarkin Musulmi, wanda Wazirin Sokoto ya wakilta, da kuma Alhaji Hayatu Bafarawan Gabas da dai sauransu. A yayin gudanar da walimar saukar, an gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma, hadisai da kuma waƙoƙin addinin Musulunci. Da yake jawabin godiya, Alhaji Hussaini Garba ya bayyana cewa.
Da gwamnatin jihar Sokoto da 'yan kasuwarmu da 'yan siyasarmu, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan Ubangiji Allah, waɗannan yaran da sun sauke, Allah shi musu albarka, shi sanya musu albarka ga abin da sun ka ɗauke a cikin kawunansu. Da farko da ƙarshe ina faɗin alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, alhamdulillah.
Jim kaɗan bayan kammala taron, mun zanta da shugaban iyayen yara da kuma sarkin yaƙin Sokoto ta Kudu. Ga abin da suke cewa.
Zan ce illa muna godiya ga Allah, Ubangijin talikai, mai komi mai kowa, da ya gwada mana wannan rana mai albarka ta yaye waɗannan ɗalibai 150 da suka sauke Alƙur'ani mai girma, da waɗanda na haddace shi da kuma waɗanda suka haddace hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun farin ciki ne gare mu, ga al'ummar mu, ga ƙasa, ga unguwar mu da kuma ƙasar mu baki ɗaya.
Rana ce ta farin ciki gare mu da muka ziyarci wannan makaranta mai albarka, inda aka yaye ɗalibai 150 tsakanin maza.
Halima Siraju Yusuf.
Alhamdulillah, wannan sauka da aka yi, Allah ya sanya Ɗalibai sun nuna hazaƙa a gaban waɗannan manyan baƙi da aka gayyato, musamman mai alfarma sarki wanda ya samu wakilcin Wazirin Sokoto.
Halima Siraju Yusuf. Halima Siraju. Fatima Muhammad
Wazirin Sokoto ya jinjina kuma ya yaba.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.